Riƙe kai mu a gurinmu shine fi muhimmanci. Kullum muna gaya matasa, kar ku tsaya kuna neman ofa a baku takarda ku je ku yi aiki a gwamnati. Aiki a gwamnati yana da kyau, musamman baka samu aiki wanda yake mai kyau na sana'a wanda zaka tsaya kai ba. Ƙasashen duniya har da Amerika a ciki, in ka je ka tambaya ina ma'aikatan gwamnati, sai kai sa'a za ka ga shida.
Ismaila Umar Dukawa Baduku ne, sana'ar shi ta bashi daman yin abubuwa da yawa a rayuwa.
Wannan albarkacin sana'a mun mallaki muhalli, ga 'ya'ya ma Allah ya ba mu, sannan kuma ga shi ga yara muna koya musu sana'ar a koda yaushe, muna da su sun fi guda 20 30 ma, kullum suna ƙasa muna koya musu.
Kowa kai magana da shi wanda bai gane ba sai ya ce ai shi bai da jari. Akwai hanyoyi da yawa na zamani na samun jari wanda muke kiran ga mutane su bi wannan hanyoyi, kuma su ɗauki sana'o'i waɗanda suke akwai abin da yake sana'ar da take tana da buƙatar jari mai nauyi, akwai wata sana'ar ba ta da buƙatar jari irin wannan mai yawa. Mutane ya kamata su saiti, musamman masu ilimi. Harkar ilimi ba harka ce kawai na ka je ka yo karatu ka dawo ka ɗauki albashi ka zama ma'aikacin gwamnati, shikenan ka yi shekara 35 kana aiki, a sallame ka a baka ɗan abin da yake kawai dai je ka riƙe kanka ka lallaɓa ka tafi. Wannan shi muke son mu canza, kuma alhamdulillahi matasanmu suna karɓa.
Thanks for watching. Be sure to hit that like button. Click the videos on the left to see the previous videos, and click the button on the right to subscribe to this channel for more videos. Alright guys, I will see you next time.